Yadda ake koyon editing video part 2. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau ma na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci idan dai kana buƙatar koyon editing na bidiyo. So zan dinga nuna mana kamar yadda na faɗa, zan dinga yin part part. So jiya mun ɗaura part 1, yau za mu ɗaura muku a wannan part 2. So ku kasance da mu a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. Kafin mu ce kai daga nan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all a domin sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Na gode. So a bidiyon mu na yau shine za mu yi bidiyo ne akan wannan application mai suna Video Maker. So application mai suna Video Maker application ne mai matuƙar muhimmanci da amfani da aiki. So a yayin da ya kasance ka je ka creating a kayi wato video record, saboda jiya mun kawo muku bidiyo akan yadda za ka fara record ne. So bayan ka gama ƙirƙirar record ɗinka, misali ka je ka ƙirƙiri wato video record naka, za ka je ka yi aiki da wannan application mai suna Video Maker. Video Maker shine wanda za ka je ka ƙara ma wato video record ɗin da kaka yi, ka ƙara mishi wato gudu, sannan kuma za ka iya ƙara mishi volume, za ka ƙara ma wannan bidiyo naka volume. So bayan ka yi wannan editing ɗin a ciki, sai ka yi saving. A yayin da ka yi saving kuma, za ka je ne cikin application na gaba, wato shine KineMaster. Shi kuma shi ma za mu yi muku bidiyo tun daga farko akan KineMaster, yadda za ka ɗauko a mare ma kamar yadda muka faɗa muku. Za mu bi abin daki-daki ne. So a kamar yadda kuke gani, a misali yanzu ka shigo cikin wato application naka mai suna Video Maker. So application mai suna Video Maker, da ka shigo zai dan baka alamar permission da sauransu. Kana zuwa cikin nan gurin, zaka danna alamar new project. So da ka taba, zai kai ka inda zaka ɗauko wato wannan bidiyon da kaka yi video record a ciki, sai ka taba shi kamar haka. Misali kana tabawa ya kawo ka nan gurin, zaka danna alamar good. So da ka taba, zaka ga arrow nan a ƙasa ƙasan ka, sai ka taba shi. Kana taba wannan arrow kamar yadda kuke gani, a zai kawo ka nan gurin. So a nan gurin abin da ake buƙata shine, idan kana bukatan ka ƙara ma bidiyon ka gudu ne, saboda a yayin da kai bidiyo na record, kaga ba za ka yi bidiyon da sauri da sauri ba, za ka yi ne a hankali saboda nazarin abin da kake son ka furta ya bayyana. So a yayin da ka gama yin record ɗinka, kaga ka yi ɗaukan record ɗin bidiyon ka a slow, so sai ka zo nan gurin ka ɗan ƙara mishi sauri, saboda a yayin da ka zo za ka ƙara mishi sauri, za ka taɓa wannan alamar speed, gashi nan kamar yadda kuke gani. A kana taɓa alamar speed kamar yadda kake gani, za ka ɗan ja wannan alamar ka ɗan ƙara shi, gashi nan za ka kai shi kamar 2 ko 3, 1.2 ko 1.3. So duk wanda ka bar shi, alhamdulillah. So idan ka yi haka, sai ka danna alamar good. Kana danna alamar good kamar yadda kake gani. So kana yin haka, abu na gaba shine, a yayin da kake so ka ƙara ma wannan bidiyon naka volume, shine za ka zo ka taɓa alamar volume kamar yadda kake gani. So kana taɓa, za ka ja shi har ƙarshe ka ƙure shi, sai ka danna alamar good. So kana taɓa alamar good, a yayin da kuma kake record ɗinka, idan har akwai guraren da kake so ka yanke shi ne, za ka zo ka taɓa, misali ka zo daidai inda kake so ka yanke hayaniya, ko misali a baka son ka saka gurin a cikin bidiyon ka. Misali daga nan gurin, sai ka taɓa alamar wannan split ɗin nan kamar yadda kake gani kamar haka, gashi nan ka yanke. So idan ka yi haka, insha Allah ka riga ka yanke nan gurin kenan. So kana zuwa, idan ka ƙara gaba, za ka iya taɓa alamar split kamar haka. So na tsakiyar, idan shine kake so ka cire shi a bidiyon ka, sai ka taɓa alamar delete. Kana taɓa alamar delete, ka riga ka goge shi kenan. So sai abu na gaba kuma, idan kana son wannan bidiyon ka ɗan ƙara mishi wato alamar haske, za ka zo alamar inda aka rubuta filter da sauransu. So idan ka zo, za ka taɓi wannan alamar adjust ɗin nan. Kana taɓawa, za ka ɗan bubbi ka ƙara mishi wato haske kamar yadda kake gani. So sai yadda ka yi da wannan bidiyon. So idan kana son ka ƙara mishi haske ne, duk gashi nan, a adadin abin da kake so ka yi, duk gashi nan. A nan gurin za ka zo ka yi editing sauransu. So kana yin haka, a za ka taɓa alamar good. So misali ka gama yin editing ɗinka, ka gama shishirya abin da kake so ka gyara a nan gurin shine. So sai ka danna alamar wannan a arrow, ga ta nan a sama kamar yadda kake gani, ta kalli sama. So kana taɓa alamar arrow ɗin nan, zai nuna maka alamar save. So da ka danna alamar save, shikenan ya tafi, zai fara saving kamar yadda kake gani. So a kamar yadda kake gani, za ka yi saving ɗin cikin kwanciyar hankali. So a kana gama alamar saving, za ka je a sai editing na gaba, shine za ka je kan wato application mai suna a KineMaster. So shi kuma shi ma za mu yi muku bidiyo akai yadda ake aiki da KineMaster. So na gode, na gode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mu like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.